نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 27 ga watan Safar, shekara ta 1445 da shida kai, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 8, ga watan 9 ko a 31 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 77, 73 a cikin wannan littafi na Alkaba'ir na Imamu Az-Zahabi rahimahullah. Muna kabira ta 49, babban zunubi na 49, wanda yake magana akan marin fuska, kuka, yaga riga, yin aski, kwalkwabo, da kuma yin addu'a "Wayyo Allah, na shiga uku, na halaka", idan masifa ta samu mutum ta mutuwa ko waninta. Haramcin waɗannan abubuwa na al'ada, na gargajiya, ɗabi'u na jahiliya da wasu mutane suke yi a rayuwarsu. Malam ya kawo mana ayoyi da hadisai da suke magana akan rashin halaccin haka. Daga cikin hadisan da za mu ɗora a kai, a faɗinsa: wafi sahihaini anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala: almayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Umar. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma min mayyitin yamutu fayaqumu bakihim fayaqulu: wa sayyida, wa jabala, wa kaza wa kaza, wa nahu dhalika, illa wukila bihi malakani yalhazanihi: أهكذا أنت؟ أخرجه الترمذي. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من ذهب من جرب. Ya zo cikin Bukhari da Muslim, riwayar Umar ɗan Khattab. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana magana akan hukuncin wato kukan mutuwa, a yi wa mutum mutuwa a yi mai kuka, ko mutum ya mutu a yi ta masa kuka. Me hukuncin wannan a shari'a? Ko mata ake in an yi mutuwa, rahama ce, tausayi ne, jin kai ne. Duk wanda bai da jin kai da rahama a cikin ku, shi ma Allah bai zai ji kansa ba. Daga nan malamai suka ce kenan kukan da mutum zai zubar da hawaye ko na shashsheka, ba na ihu ba, wannan kan ba haramun ba ne, kuma baya nuna cewa mutum ya saba abin da Allah ya ce. Kun ji hadisi na farko? To ga wani. Wani Abi Musa, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah yana cewa: ma min mayyitin ya mutu, babu mamacin da zai mutu masu masa kuka su tashi su rinka masa kirari, ya shugabanmu, ya dutsenmu, ya kaza ɗinmu. Wai shugaba ne, wai shi dutse ne madogara. Duk abin da aka faɗa na yabo, ko ana ihu ana cewa wani an rasa mai kaza, an rasa mai kaza, sai Allah ya wakilta mala'iku guda biyu za su rinka zungurarsa, yalhazanihi, suna zungurinsa a cikin kabari. Sai in aka yi maka kuka sai su soke ka, an ce kaza ne, ka sai ce haka kake, kai ne dutse a gidan, kai ka yadda kai ne shugaba.
Ba Allah ne? Haka ka ɗora su sun manta Allah, sai a zungure shi. Malam, kawai dai a taƙaice, maganan mu kuka a mutuwa da faɗin wasu maganganu a lokacin da ake kukan masifa yake jawo wa mamacin. To amma duk gidan da ba a yi karatu ba, ba a je makaranta ba, za ka sha mamaki. Akwai matar da na gani wata rana an yi mutuwa, tsirara ta yi, uwarta ce ta mutu, tsirara, wai ta nuna damuwa. Daga ƙofar gida ta fara ihu, wayyo Allah, wayyo, wayyo, na shiga uku. Ta daki can, ta bagi gini, ta cire hijabin ta jefar, ɗan kwalin ma ta yaye, rigarta ta farka ta, ta wullar, ta cire zanin ta jefar. Wallahi daga ita sai siket, sai birgima, wai duk ta nuna cewa ai an mata mutuwa. Hadi jahiliya, hadihi jahiliya, wannan jahiliya ce. Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisi. Da haka in dai ka bari suka yi ta maka kuka, aka yi ta cewa kai ne wani, kai ne wani, za ka sha zunguri kuma sai ka yi bayani. Wato kun san me wannan yake nuna mana? Muhimmancin mu karantar da iyalanmu addini, mu ɗora su akan sunna. Kar mu bar gidanmu ba ilimi, kar mu bar 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta. Yanzu kai alhamdulillah ka zo karatu ai ko? Yanzu wannan ba an wuce wurin ba? Kai kam a karan kanka insha Allah ba za ka yi ba. Dan kana yaye baki za ka ce u akwai hadisi. Kuma na san idan ka ga wata yarka tana yi ko kanwarka, za ka zo kana ce ai haƙuri, ke haƙuri, ke haƙuri, ke haƙuri. Kada mu jawo wa babanmu masifa, kada mu jawo wa mahaifiyar wasiya. Saboda duk wannan tawile-tawilen da aka ce banda mai kaza fa maganganun malamai ne, ba wai hadisin haka yi ba na abin ni ba. Kawai hadisi ya ce duk wanda aka yi mai kuka za a mai azaba. Kuma lalle ne mutum ya rubuta a wasiyarsa. Kun san akwai wasiya ai. Ya rubuta a wasiyarsa cewa ni wane wane, ubanku, mijinku, ban yadda a yi mun kuka ba. Duk wanda ya mun kuka ban yafe masa ba. To ana fara za ce a'a, Alhaji ya hana kuka, Alhaji ya ce kar a yi. To baka da laifi a wurin. A lokacin waye zai samu laifin? Wanda ya kukan. Mai kukan kera, wanda suke kuka na mutuwa da ihu da ɗaga sauti, idan ba su tuba ba ko ba ta tuba ba, ranar kiyama za a yi mata riga ta wuta da kwalta. Ka san duk ƙonewar wuta, kun gane, yana da sauƙi, amma kar ka ƙone da ruwan kwalta. Idan aka ɗiga maka ruwan kwalta a nan, mugun wuta kenan. To yanzu nan an yi bayanin hukuncin shi mai yin kukan ne. Wancan shi mamaci ga abin da aka faɗa za a masa. To shi mai yin kukan fa, za a tsunduma ka ne, riga ce za a maka ta kwalta, a sa ka a cikin wuta kurin. Ka je ka ga yadda wuta take cin kwalta, ka je ka gwada. Kwalta ita kaɗai ɗinta a cikin duro, in aka ƙista mata ashana, huruwa take kawai, ba ta ƙarewa. Ba ga 'yan sanda suna siyo baƙin mai su kunna mai wuta ba, sai kwana yana ci. To haka kwalta take. In aka sa maka riga ta kwalta aka wulla ka a wuta, wuta ba ta taɓa rabuwa da kai ba. Ɗan ƙaramin aikin da kai wasa da shi, kai sakaci, ya jawo maka bala'i. Malam, wuta ba ta da daɗi. Inna azabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana sirf anna azaba jahannam. Allah ya koya mana, ya ce ku yi addu'a, ya Allah ka kautar da mu daga azabar jahannama. Ya Rabbi, duk abin da zai sa wuta ta ƙona mu, Allah ka kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama nuhitu an sautaini ahmaqaini fajiraini Sautun inda naghmatin wa lahwin wa la'ibin wa mazamir shaytanin, wa sautin inda musibatin, khamshun fi wujuhin wa shaqqin fi juyubin wa rannati shaytanin. Wa qala al-Hasan: sautani mal'unani, mizmarun inda naghma wa rannatun inda musiba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna hadhihi an-nawa'ih yuj'alna saffayn fi an-nar, fayanbahna fi ahli an-nari kama tanbahu al-kilab. Subhanallah. Manzo Allah ya ce an hana ni wasu sauti guda biyu, wawayen sautuka, ahmaqaini, sauti na wauta, fajirarrun sauti. Menene wannan sauti, wawayen sauti, fajirarrun sautuka? Sautin da ake ɗagawa lokacin da ake kiɗa ko ake waƙa, irin a gidan rawa ko an kunna disco ana ihu ana rawa ɗin nan, ai ana yi ko a kunna abu ana rawa, ko kuma sautin da ake ana wasa, ba ana ihu ana wasa ba, ko an ci bal, ba kana ji gari yana ɗauka ba, ana ihu in aka ci ko aka kusa a ci, duk Kano sai ta ɗauka ko duk wancan garin sai ya ɗauka. Haramun ne daga wannan sautin. Sautun inda lahwin wa la'ib wa mazamir shaitan, da lokacin da ake hura sarewar shaitan, su ne waƙe-waƙe. Mutum ya ji daɗin waƙa ya ta ɗaga sauti yana ihu. Ta Allah ya mana afuwa. Yasa samari, mutum zai je kallon bal, to ya je makaranta tukunna a koya masa guzurin zuwa kallon bal. Waɗannan sautuka, in dai za ka ɗaga sauti saboda wani wasa da aka yi kana ihu, kaga ai farin ciki kake nunawa ko? To bai da bambanci da ihun da kake yi in an mutu. Me aka ce mu yi in mun ga abin farin ciki da jin daɗi? Allahu akbar. Ha, ihun da kuke yi a wajen ƙwallo, ai ba ku yin sa a masallaci, saboda kun san bai dace ba. Ko wajen wani wasa ko dambe ko kaza ko kaza. Ga hadisin nan: innama nuhitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, sautun inda naghmatin wa lahwin wa la'ibin wa mazamiri shaitan. Ɗaya kenan. Sai kuma sauti inda musiba, idan mutum wani bala'i, wani musiba ta same shi, yayi ihu, ba wai ihun ciwo ba fa, wannan daban ne, wannan ba za a hana ka kai ƙara ba don ciwo ya same ka. A'a, ihun nuna damuwa, ihun nuna damuwa. Ya ga fuska, khamshun fi wujuh, mutum ya sa farce ya karce fuskarsa, wai don ya nuna yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Ya ga riga, mutum ya kama nan kwalar rigarsa haka, wajen button ɗin rigarsa, wuyan, in yayi haka sai fa sai ya soke ta ƙasa, wai don ya nuna yana cikin ɓacin rai. Da rannatu shaitan, ƙara irin na shaitan. Ƙara shine ihun banza. Wannan hadisin hasan ne, hadisin Tirmizi da Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi da Imam al-Bazzar da Abdu bin Humaid ya rawaito a cikin al-Muntakhab min al-Musnad, da Imam al-Baghawi a cikin Sharh sunna. Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1157. Manzo Allah yana cewa waɗannan masu koke-koke idan an yi mutuwa za a sa su sahu biyu ne a wutar jahannama. Yuj'alu fi saffain, sahu biyu za a yi musu. Sai a ce ku je ku yi ta haushin a cikin 'yan wuta, ku yi ta haushi, ba kun yi kuka a duniya ba, Ku je ku yi ta haushi a cikin wuta kamar tambahul kilab, kamar yadda karnuka suke haushi. In ka ji a wuta ana wow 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 wow, kamar yadda kare yake yi. To su a waɗannan masu yin kukan mutuwa ne da suka ƙi su bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kar a yi. A sa mutum a sahu yana ta kuka irin na kare. Malamai sun raunana wannan hadisi, da'ifi ne jiddan. Imamu Dabarani ya kawo shi al-Awsat, Albani ya ce da'ifi ne a cikin silsilar hadisi da'ifa. Hadisi al-Khattab sami'a sauta buka'in fa dakhala wa ma'ahu ghayruhu famala alayhinna darban hatta balagha an-na'iha فضربها حتى سقط خمارها وقال: اضرب فإنها نائحة ولا حرمة لها، إنها لا تبكي بشجوكم، إنها تحريق دموعها لأخذ دراهمكم، وإنها تؤذي موتاكم في قبورهم وأحياكم في دورهم، لأنها تنهى عن الصبر، وقد أمر الله به وتأمر بالجزع وقد نهى الله عنه. واعلم أن النائحة كو النياحة رفع صوت بالندب، وهو تعديد النائحة بصوتها محاسن الميت، وقيل هو البكاء عليه مع ذكر محاسنه. قال العلماء: ويحرم رفع الصوت بإفراط بالبكاء، وأما البكاء على الميت من غير ندب ولا نياحة فليس بحرام. إمام الأوزاعي يتي Umar ibn Khattab ya ji sautin kuka wata rana a wani gida, ya ji ana ta kuka, sai ya shiga tare da wani cikin sahabbai ko tabi'ai. Yana zuwa sai ga ashe mutuwa aka yi a gidan, mutanen gidan sun haɗu, matan suna ta kuka. Ai sai bi su da sanda duka. Ka san Umar yana yawo da sanda. Eh, duk wanda ya kwana sai a saita shi. Wala ba magana malam, sai duka. To babba ne ya isa yi ai. A ka ce ka ji ana ga Umar, ga Umar, ga Umar. Shi ka san me yasa ake duka? Annabi yayi hani, ya ce kada a yi, ku zo ku zauna, kun mai da kuka sana'a, kun fi Allah son sa ne bawa, kun bi Annabi ne son shi. Duka ya ta zabga musu sanda. Ashe akwai yar anshi, yar daga sauti, in ta yi sai a amsa, in ta kwalla ta yi ye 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 ye, sai sauran su ma sai su rinka yi, tsofaffin sai a rinka ana ta koka dai. Mala haka suke mai da, wato ku ba ku gane ba, shi fa kuka a da daraja ne. A yanzu ma yan jahiliyar masu harkar jahiliya har ce ake, oh, ku duba yau Alhaji wani ya mutu ba wanda ya kuka a gidan nan. Sai ka ji ana gulma, yi kuka me za su yi, azaba yake musu, murna ma wasu suke yi. Su abin da jahilai za su ɗauka idan aka yi mutuwa ba a yi kuka ba, wato mutumin bai da daraja ne. Wannan haka har gobe yake a karatun jahilai. To amma kai mai ilimi ne. Umar ya ba su kashi sai da ya diski na'iha ɗin, ita matar da take yin kukan kiran sosai, ya yi ta dukanta sai da hijabinta ya faɗi ƙasa, ta sha kashi. Ya ce wa ƙala adrib, zan dake ki, yana faɗa wa mutanen gidan duka zan mata, fa innaha na'iha, saboda mace ce mai kukan kera, daman hukuncinta a bata kashi, wala hurmata laha, ba ta da wani alfarma. Ai mai alfarma ne ba za a dake shi ba. Yace ba wai tana yin kuka ne ko dan saboda mutuwar da aka yi muku ba, a'a, yar kasuwa ce ita na'iha, Su a daɗin malam haya ake yi, ka hayo mai kuka, mai hawaye sosai, mai majina da za ta zubar da shi, ya ta yi, sai a ce ka wannan mamacin masha Allah. Da mun karanta a cikin littafai, da a da idan aka yi mutuwa sai a yi hayan 'yan kuka, kuma yawanci mata ne suke daga can, kamar yadda in za a yi aure ake hayan 'yan guda, ai kyar sun san dai ya suke, sai mace ta yi wajen minti guda ko minti 2 tana a ɗin nan nasu. To akwai masu yin kuka kuma idan anan aka yi mutuwa, tun daga farkon layin nan za ta fara ihu, tana dukan jikinta, tana marin fuskarta, da wai duk wanda ya zo wuce zai ce ka yau wani babban mutum ya mutu a garin nan, wani mai matsayi ya mutu a unguwan nan. Wallahi malam tana gama kukanta sai ta zauna ta ce a sallame ni. Wannan haka suke malam, a biya ta ƙwarai kuwa, a biya ta. To biya suke. Shi yasa Umar yake cewa tana ƙona hawayenta ne don ta karɓi dirhamanku. Tana kukan ba wai saboda ciwon mutuwar da take damunku take yi ba fa, ita bata san ma waye mutu ba, ita kawai neman kuɗinta ta zo, ta zo ne ta yi kukan nan ta karɓi kuɗinku. Shi yasa ni kuma zan mata duka iya duka. Kashi ya bata. Ya ce wa innaha tu'zi mautakum, tana cutar da mamatanku fi quburihim. Kaga Umar shi ma ya tafi akan fahimtan ashe idan aka yi wa mutum, ba ni sunan shi, idan aka yi wa mutum, mutum ya mutu aka yi mai kuka, ashe ana mai azaba a kabari. A to shikenan, idan mun tafi akan tawilin cewa ba ni sunan shi, a in bai ce a yi ba, in bai ce a yi ba bai da laifi misali, to me yasa Umar zai zo yana duka? Ko me yasa Umar ya ce tana cutar da mamatanku? Ashe dai magana tana nan dai, duk wanda aka mutu aka ya mutu aka yi masa kuka ko aka yi mata kuka, mai kukan ya cuce ka. Ta ce wa ahya'akum fi durihim, tana cutar da rayayyunku a cikin gidajensu. Yace li'annaha tanha anis sabri, ta hana haƙuri. Shari'a kuma cewa ta yi a yi haƙuri, amma ita wannan ta hana yin haƙuri ne. A duk wanda ya a shari'a malam, duk wanda ya yi kuka bai yi haƙuri ba. Wal tasbir wal tahtasib ko fal tasbir wal tahtasib bai yi aiki akan shi ba. Yin kuka ƙin haƙuri ne. Wanda ya ƙi yin kuka to ya yi haƙuri, wanda ya yi kuka kuma to ya saryar da ladan haƙurinsa. Kuma lalle Allah ya yi umarni da a yi haƙuri, kuma ya ce a iya girgiza, mutum zai iya kaɗuwa, ya firgita, ya tsorata. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To amma girgiza da kaɗuwar da mutum zai yi, ya yaga jiki, ya bugi jiki, ya fasa jiki, ya yi aski. Malam akwai mama zuwa mace fa sai ta je ta yi aski kwalkwabo tas a katse ta, sai ta fito fili, wai me alama? Wai masifa ta same ta, wai an mata mutuwa. Ko ka ga mutum da tarin gashi ya kira wanzami, ana yin mutuwa sai ce zo ka aske ni gaba ɗaya, a kwashe kan kawai sai dai kwalkwabo. Me amfani? Wai an masa mutuwa, wai a gane an masa mutuwa. Ya ce Allah ya yi hani a kai, ya ce kar a yi. To sai ya mana bayani akan kukan kera ɗin, anniyaha. Wa alam annan niyahata, me ake nufi da niyaha ɗin? Kukan mutuwan da aka hana, ka ɗaga sauti kana magana da ƙarfi kana faɗin kyawawan halin mamacin.
Kana ta lissafawa, shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Wannan haram ne, ko da ko yayi kaza din. Ai ta faɗan yana ciyar da mutane, yana ba da taimako, yana kai mutane Makka, tana kuka tana faɗa, yana kaza, yana kaza. Wannan haram ne. Sai dai kawai ko a wa'azi ko a ba da labari aikin alherinsa, ko an zo ta'aziyya a yi bayani, wannan ba laifi. Amma ana kuka ana faɗa, a saboda in dai ana kuka ana faɗa ne, sai mala'iku sun zungure shi, sai su ce hakan kake? Waƙila huwa albuka'u alaihi ma dhikri mahasini. Wasu suka ce shine mutum kai ta kuka wa mamacinka kana faɗan kyawawan abubuwansa. Malamai suna cewa wa yahrumu raf'u sauti bi ifratin bil buka'i, an hana ɗaga sauti da wuce gona da iri da kuka. Wa ammal buka'u alal mayyiti, amma mutum yayi kuka wa mamaci ba tare da yayi ta faɗin wasu kyawawan abubuwansa ba a lokacin da yake kukan, kuma babu ɗaga sauti, kuka ne kawai. Kun san akwai kuka ba sauti ko? Akwai abin da za ku ga mutum da idon za ku ce kuka yake amma dai ba sauti. To kukan da ake yi ba sauti wannan halal ne. Falaisa bi haram, ba haram ba ne. Ruwina fi sahih Bukhari wa Muslim an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ada Sa'd bin Ubada wa ma'ahu Abdurrahman bin Auf wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Abdullah bin Mas'ud, فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا، فقال ألا تسمعون أن الله لا يؤذب بدمع العين ولا بحزن القلب ولكن يؤذب بهذا أو يرحم، وأشار إلى لسانه صلى الله عليه وسلم. حديث البخاري ده مسلم، رواية عبد الله بن عمر. يا زو أتشم بخاري ده مسلم دقا ابن عمر، من الله صلى الله عليه وسلم ya je gaida Sa'ad ibn Ubada. Ya je gaida man? Sa'ad ibn Ubada. Kula da wannan hadisin. Duba girman annabi da matsayinsa da ɗaukakarsa, da ƙafarsa yake takawa ije i gaida marar lafiya. Kaga dai ba wani basaraken da ya fi shi ko? Ba wani mai matsayin da ya fi shi ko? To wallahi malam, ba wani laifi ba ne, ba aibu ba ne dan an ga sarki ya je cikin unguwa cikin talakawa ya gaida wani mara lafiya, ya gaida talakansa. Annabi yana zuwa ta'aziya, yana zuwa ta'aziya in an yi mutuwa. So ba laifi ba ne wani basarake talakansa ya mutu ya taka da kafarsa a cikin unguwa, ana rakiya, ana gaisuwa, ana ranka ya daɗe, ya shiga har gidansu ya gaida tsofaffin gidan, ya je musu ta'aziyya. Ai sun cancanta a musu. To kaga a ce basarake ya zauna a fadarsa cewa wai in an yi mutuwa wai sai kai da ubanka ya mutu wai kai zaka zo ka tsuguna wai kai gaisuwa. Talakanka ya mutu, kai zaka zo kai gaisuwar. Wannan gargajiyanci ne, amma muna fatan za a gyara insha Allah. Kuma masu mulkinmu da suke sauraron wa'azi, suke sauraron malamai, suke zuwa makaranta ko suke jin wa'azi, insha Allah muna fatan su gyara. Amma dai wannan ba daidai ba ne, don ko babu wani shugaban da ya fi annabi. Kai, ai wannan masha Allah ya wuce misali. Kuma da ya zo zai tafi sai ya ɗebi sahabbai, Abdurrahman ibn Auf ɗan aljanna, Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma ɗan aljanna, Abdullahi bin Mas'ud shi ma ɗan aljanna. Duka waɗannan annabi ya musu albishir da gidan aljanna kafin ya bar duniya. Zai je gaida Sa'ad ibn Ubada. Ashe ba laifi ko malami ko shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko waye a gan shi da ƙafarsa ya je gaida mara lafiya. Idan ya ji cewa wannan abun ya ci baya, To wanda ya fi shi yayi. To kun ji, bari ku ji abin da ya faru. Anzabi yana zuwa sai ya fashe da kuka. Ya ga yanayin da mara lafiyan yake ciki, sai ya kuka. Su ma mutane 'yan rakiyan kawai sai suka kama kuka, tunda annabi ya yi su ma bari su taɓa. Bakau. Sai annabi ya maza ya wa'azi don kar wani ya ce ai shi ya yi kuka, sabon sama sun yi kuka, kuma a can ya hana kuka. Sai ce ala tasma'una, ba ku taɓa ji ba, anna Allah la yu'adhibu bi dam'il ayn, Allah baya yi wa mutum azaba da hawaye na ido. Ma'ana yana so ya nuna wannan kukan da muke da ni da ku halal ne, dan gabaki ɗayansa ba ɗaga sauti, babu ɗaga sauti a ciki. Allah baya azaba dan an zubar da hawaye. Ko kazarka ce ta ɓata, an kaga ba za ka iya jurewa ba, ka ɗan koka. Ka san shi kuka yana ɗan rage abubuwa ne wallahi. In ka cika, ka cika, ka cika, abun ya dame ka, in baka ɗan fashe ɗin nan ba ka yi ha, to wannan fitan hawayen to zai ɗan rage. Allah kuwa yawwa yana da ɗan daɗi haka, in dai an yi shi an gama sai ka ji ɗan sanyi-sanyi haka. Sai ya ce ai Allah baya azaba bi damil ain. Abu na biyu, Allah baya azaba bi huznil qalb, ranka ya ɓaci, ka ji ɓacin rai. Ba laifi ba ne dan asara ta same ka ko musiba ko an maka mutuwa, ranka ya ɓaci, ka shiga damuwa, a ce wane wane ka yau yana cikin damuwa. Shi yasa ba a zuwa neman taimakon mutum lokacin da aka yi masa mutuwa. Shi Alhaji fi sabilillah, kai wasa da kai da ɗan akwatin naka da neman taimako zai wulla maka shi. Saboda me? Zuciyar is busy with something a wannan lokacin. Wani abu ya mamaye zuciyar, ba zai iya sauraron ka ba, yana cikin damuwa. Abinci ma ba a iya dafawa ai. Manzo Allah ya ce lokacin da Ja'far ya rasu, dan uwan Ali bin Abi Talib, manzo Allah ya ce wa makota isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ku yi wa mutanen Ja'far abinci, fa innahum qad atahum ma yushghiluhum, abinda zai shagaltar da su ya zo musu shine mutuwa. Abinda zai shagaltar da su ya zo musu shine mutuwa. Ku musu abinci. Amma mu yanzu an canja, in aka maka mutuwa sai dai su zo su dirshe su ci abinci a gidan mutuwa. Amma me sunna? A daho a kawo, masu gidan su ci, in baƙi sun zo an dace lokacin ana ci a basu. Amma mu yanzu sai mutum ya je wanke rigarsa ya zauna a ƙofar gida, 12:30 ta yi, yana duba ƙofo, yana duba ƙofar gida, yana taɓa wani, ba gama abinci ba ne. Ba tarbiya, mutuwar zuciya, rashin sani ya kamata. Ai sai ka tashi ka je shago ka ce auno min kwano 3 na shinkafa, ba ni taliya guda 5, ba ni tumatirin gwangwani, ba ni magi leda 1, ba ni kaza. Ka ɗan ɗebo a leda sai ka ce kai musu gida a ɗan ɗora da Allah saboda a sallami baƙi. Amma mutum ya zo da mutuncinsa ya zauna a gidan mutuwa kana jiran a daho a kawo. Akwai gidan mutuwar da aka yi mutuwa, wallahi ɗan gidan ya ce to mu fa ba mutuwar nan ne yanzu ma ba wai ita ce damuwar ba, wannan jama'ar Alhaji yana da mutane, ƙofar gida an cika, tunda kafin a je binne shi a gama ma 11 ta yi, ana gama kuma ƙofar gida an cika. To wallahi malam mamacin ya rasu ƙwayar shinkafa babu a gidan, kuma ya bar ƙananan yara, ba wani mai aiki ko sana'a da za a ce na albashi abin nan. Kai ba na ce ku daina kamun ruwan sanyi ba, kai tun da kai aure ka canja al'amarinka. Shi da yake ango ne ya saba da ruwan sanyi, kaga sai ɗauko ya kawo. Ba na shan ruwan sanyi, in za ka kawo shayi mai ɗan dama dama to Yawwa, halin nan da ake ciki dole a ɗan ji zaƙi-zaƙi a baki. Ka kawo baƙin ruwa mai sanyi. Mutum yanzu halin da waye yake shan ruwan sanyi yanzu ba wanda ya zuba kaji ya zuba abubuwa ba. Mu da muke gigice yanzu ina mu ina shan ruwan sanyi mai ɗumi za ka kawo. Ya ce don Allah a taimaka mana mu fita kunya. Sai wani ne ya ba da rance na kuɗi, aka je aka auno, haka maza maza aka ɗan ɗora yadda dafa duka mutanen unguwa suna zaune suna jira a kawo musu. Ma yasir wallahi. Na farko dai shi kansa zaman makokin bid'a ne. Duk wanda izo ita ta'aziya, ku yi haƙuri, abu ne da muke yi, amma gwanda mu yi ta faɗa don a rage. Duk wanda izo aka yi mutuwa, tattara ka tafi, kaka ɗora musu, musamman yanzu ko fiye wata aka ce za a rinka siyowa 20 20 ne fa. Malam, mutane su zauna, kuma za ka tsammanin in sun zauna ɗin ko kuka suke ko alhini ko na abu, hira ce ake da danne-dannen waya. Akwai mutuwan ma da aka yi, aka ce aje maza, lokacin ana sai da jaridu, aka ce duk garin nan duk wani junction a sayo jaridu saboda manya za su zo. Shi babba in ya zo kar a bar shi ya zauna haka, sai wallahi da idona na gani sai dai ga ana wulla jaridu, jarida jarida a wurin mutuwa. Ka ba su su da kuma na su yi tunanin mutuwa su ma. Dan Allah halin da ake ciki yau. Kai dai na ma uzuri dai, kai ango ne kawai. Eh, mu kan tunda mun riga mun yi, ban ce mun yi expire ba, amma dai wato tausayi yana da daɗi malam. Ni ban sani ba ko kuna fahimta ta ko ba kwa fahimta. Mu rinka gyarawa. Da an yi mutuwa abokinka baban shi waye waye wane, to Allah ba da haƙuri, Allah ba da haƙuri. Na ɗan zauna ne ko minti ɗaya biyu, to alhamdulillah, Allah ba ku haƙuri, ba laifi gobe ma ka dawo ƙara mai ta'aziyya. Amma ku zauna a yau yanzu yadda abinci yake ya zama masifa. Kwanon shinkafa 5,000, a zo a tara maka mutum 40 50, madaka dawa duka ciyar da su. Kaji wani marowaci ya ce ko ba kwana ɗaya ba. Ni wani mutum ya burge ni, da aka yi mutuwar aka zo aka zauna, sai gashi a can ya fara naɗe tabarmai. Me yake nunawa? Kowa ya tafi. Da wani ya tashi mutum ɗaya biyu sai ya naɗe, sai ya ce kai gida mai da shi masallaci, daman tabarman masallatai ne. Yana ɗan har haɗa takalman ko yana turawa haka. Wallahi kinaya yake muku, saboda ya lura 11:30 12 ta kusa, lokacin cin abinci ya kusa, ba su da hali. Yanzu wannan mutanen uban ya mutu ko ƙwayar shinkafa bai bari ba. Wannan a gabana haka ina gaya muku. Na ce to kaga illar ƙin bin sunna kenan. Ce wallahi malam mu abin da za mu ci ma a gidan babu, ballantana wasu su zo mana da sunan ta'aziyya mu dafa musu. Kuma duk baƙon da ya zo daga wani gari sai a ce to an gama akwai gidan alhaji wani can za ka sauka. I sai ake ta tura su gidan yan uwa. Ka san wani wai in ya zo ma ta'aziyya ma sai ya ce sai ya kwana 3. A wannan yanayin a'a, ana gaisawa juya ka tafi. In ku ka taho da buhun shinkafa ko katan ɗin taliya to ajiye mana mu ci tare. Ku yi haƙuri kar a ce wai zumunci ne ake ragewa. A'a, yanayi shi ba a so. Wato kana tare da ni a cikin bayanin da nake ya tuno wani abu ne. Wato ba a so ka jefa ɗan uwanka ne a cikin kunci haraj. Wanda yake da hali ba damuwa, mai hali ne mai iko, amma talaka, mutanen da suke kukutawa. Malam bari in gaya ma, ka san wani abu? Ka san yanzu yara 'yan mata budurwa ake fita, uwarta za ta ce fita ki je ki nemo yadda za a yi. Budurwa, kulu imagine yarinya budurwa balagaggiya ta fita, me za ta yi? Ba fa abinci suke sayarwa ba.
Malam, ka san yanzu yara 'yan mata har sun fara bi suna karɓan wanki a cikin gidaje, wanki. Balagaggiyar yarinya tana cewa akwai wanki? Wata kuma kaje tana za a daka muku barkono? Da Allah ko akwai aike? Budurwar yarinya 'yar sakandare. Ta yi wannan ta samu wani abu da za ta ce ta kai wa iyayenta a ci abinci. Ku lura da wani abu da yake faruwa yanzu. Ku lura da wani abu. Ɗazu ina tafiya a mota nake gaya wa cikin yarana, a danja idan ana bara za ka ga yara ne 'yan mata kyawawa, budurwa fa sosai, sai ta rinka jagora wata makauniya. Ka san me? Business ne ake. Business ne. Wance zo ki raka ni bara. To nawa za ki bayar? In an samu 5,000 zan baki 1,500, zan riƙe kaza. To ta yadda ta sauke mutuncinta da kimanta da kunya, ta yi ta zagayawa tana bin mota ana bara. In an gama wallahi sallaman su ake yi. Ba ɗatta ba ne malam, yanayi ne ya jawo. Babu kuɗin jaurar. Yau ɗin nan na gani akwai waɗanda daman su ijarin hayar kansu suke bayarwa a yawon gindin danja. Kaga abu na biyu, ka kula a garin nan, ban san dai ko kunan unguwar ba a yi. Kaga irin wankin gilas ɗin mota da yara suke, kana tsayawa ba izini su wanke ma, to yanzu 'yan mata ne a garin nan suke yi. Yarinya budurwa wallahi za ta zo da roba ta faro ko ta suwan da ruwan omo a ciki, kana tsayawa haka za ka ta ɗaga hijabinta tsiyi tana gogawa. Ni an mun wannan kawai sai na kifa kai. Na ce yanzu lalacewar attajiranmu da gwamnatinmu ta kai ga yarinya budurwa balagaggiya ta zo tana goge gilas ɗin motar mutane. Na mata magana ban iya haƙuri ba, na ce ke ba makaranta? Ta ce babu. A ina kike? Unguwa kaza. To me yasa ke wani? Ce wallahi malam abinci muke nema. Abubuwa da yawa da suke faruwa. To yanzu wanda yake cikin irin wannan yanayi sai ya fita, ɗansa ya je ya nemo masa wannan, sai aka zo aka yi masa mutuwa, sai mutum 20 suka zo suka zauna da sunan zaman makoki a ƙofar gidansa. Don Allah ba cutar da shi ba, kuma ba addini ya ce ai ba. Ku sauƙaƙa wa mutane, kuma wanda aka muku mutum, Alhaji tafi kasuwarka, Alhaji je ka business ɗinka, Alhaji je ka aikinka, a zauna lafiya. Su dai mamatan, su ƴan uwan mamaci da aka yi musu mutuwa, su ya zama musu dole saboda karɓan ta'aziyya. Amma maganan fi sabilillah, wai abokinka, wai baban shi ya mutu, kowa ya mutu, ka je ka yi ne a ƙofar gida, kai baka daho ka kawo ba da annabi ya ce a daho a kawo. Ba mu da insaniya, ba mu da tunani. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko fiye wata ne, je ka siyo ka ba da gudunmawa, ka ɗan ajiye, ka ce ko a ɗan rage saboda baki. Ko kwanon shinkafa ne siyo ka aika musu, ko a daho a gidanka in ma baka da halin awo, ka ce a ba da kwano ɗaya cikin dafaffe a aika gidan wani an masa mutuwa. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kuma mu yi ƙoƙari mu rage. So za mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya mana afuwa, na kuskure Allah ya rangwanta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.